Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dara ta ci masu gida. Masu saurare, labarin wani shahararren malamin addinin Musulunci mai ɗimbin ilimi mai tarin manya-manyan ɗalibai ya mutu a gurin boka. Shin ma saurare, ko menene dalilin ma da ya kai shi gurin boka? To ma saurare, sai ku gyara zama tare kuma da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon namu domin ku ji ta yadda aka yi. Masu saurare, da kuma dai fara dalilin da ya sa ya je gurin boka dan neman magani, alhalin ya haɗa da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu dangana ga wannan gundanar rahoton nan, za mu so faɗan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko. Da shi mutum aka da ku subscribe tare da mana alamar kira sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahoton nan. Wani shahararren malamin addinin Musulunci mai tarin ilimi mai tarin ɗalibai ya mutu a wurin boka sakamakon masu saurare abokin shi kwad da kwad yayin da bayyana cewa tabbas dalilin da ya sa wato dai wannan malami, babban malamin nan, ya je gurin boka, masu saurare, aljanu ne nan suke damunsa da kuma da iskokai. Masu saurare, ya buga can ya buga nan, ya buga can ya buga nan. Masu saurare, magani bai yiwu ba, shi nan ya je gurin boka. Shi kuma fa wato dai boka bayyana min shi cewa in dai fa yana so ya rabu da wannan aljanu, to tabbas fa sai dai kawai ya zo gurin su, wato dai a rufe shi da jan ƙyalle, a buga masa 'yan bori da kuma dai 'yan garaya, zuwa safiya to tabbas fa zai tashi garau, zai wartsake, aljanun za su ƙyale shi. Masu saurare, amma sai zo wurin abokanansa ya nemi shawara. Su dai wato dai fa abokan nasa suka bayyana mai cewa tabbas ya malam, wannan abin fa shirka ne, kai da ma fa kanka ka sha fa gaya mana cewa wannan abun tabbas shirka ne, kusan nan tabbas boka fa babban kafiri ne, domin tabbas masu saurare, a Ƙur'ani ma dama fa Allah shi ma fa dama ya faɗa cewa boka kafiri ne. Amma masu saurare, wannan fa bawan Allah shahararren malamin ya ga cewa tabbas shi fa kawai wannan magani ke yi ma ido rufe, ko ta wace hanya fa sai ya bi an mai wannan magani domin ya samu ya bi da wannan aljanu. Wai masu saurare, bayan masu saurare, sannan bayan idan ya je an mai wannan magani, in ya dawo to kawai masu saurare sai ya wato dai tuba. Masu saurare, amma ashe dama an ce ajali fa in ya kira sai an tafi. Tabbas masu saurare, wannan dai malami dai fa a masu saurare a ƙarshe dai ya tafi gurin bokan. Masu saurare, wannan malami an je fa a rufe shi, ana masa magani, ana masa wato dai fa tsabbe-tsabbe da kuma dai fa wato dai fa tsafe-tsafe. Tabbas masu saurare, kawai washe gari ana zuwa ana fa wato dai buɗe jan ƙyalle sai ga malami ya mutu. Wato dai masu saurare, malami ya mutu kafiri. Tabbas masu saurare, kuma kenan duk wasu kalar salloli da yayi da kuma dai fa azumi da kuma wasu kalar sauran abubuwa da ya na ibada, masu saurare, fa su tafi a kan banza. Kuma tabbas masu saurare, Allah fa baya yafe laifin shirka ko kai wane ne. Da masu saurare, wannan shine nan fa abin da ya faru da wannan fa shahararren malami da wato dai masu saurare da ta kawo ya mutu a gurin boka. Shin masu saurare, ko me za ku iya cewa game da jin wannan labari na wannan malami? Shin masu saurare, tsautsayi ne ko masu saurare, tsautsayi ne ko kuma dai fa son zuciya ne, ko kuma dai masu saurare, dama ba ku manta ba, dama an bayyana cewa in an zo fa wato dai haihuwar mutum ana fa wato dai fa rubuta masa cewa ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Maybe masu saurare, wannan malami fa dama can dama fa ɗan wuta ne, kuma sannan fa yake yin aikin mutanen arziki. To masu saurare, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa masu saurare mu masu saurare ta mutu ɗin ta zo saka mu cika da kyau da imani, mu samu rahama, mu samu gidan aljanna. Masu saurare, daga nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima domin kawo muku wasu sahihan labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, ya sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin. Mu tara a cikin shirin namu na gaba domin kawo muku wasu sahihan labaran.